So idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mining na Hamster Kombat, wannan bidiyon ya kamata a ce ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe domin ka san yadda za ka sa wait. Hi Hamster Kombat CEOs, welcome back to my YouTube channel. In today's video, na kawo muku bidiyo akan yadda za ka sa wallet address ɗinka har kai claiming ɗin coin ɗinka a ranar da aka yi listing. Da farko, kafin mu shiga cikin bidiyon, zan nuna muku wasu abubuwa guda uku wanda suke da muhimmanci a cikin wannan Hamster Kombat ɗin wajen claiming ɗin coin ɗinka ba tare da ka samu matsala ba. So kamar yadda kuka sani, a claiming na duk wani coin da ake yi akwai bambanci a tsakanin exchanger da kuma wallet. Wasu daga cikin ku sun san cewa idan kana so ka yi kamar claiming ɗin coin a cikin wallet, so definitely sai ka sa gas fee, wanda idan ka yi amfani da exchanges za a sa maka kuɗinka ya je cikin kasuwa wanda za ka iya siyarwa ba tare da wani gas fee ba. So ka biyo ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wallet address na Binance, Bybit ko OKX da kuma Telegram wallet, wanda zai baka dama ka yi linking din wallet address ɗinka wanda za a tura maka coin ɗinka na Hamster ciki ba tare da ka sha wahala ba. So Binance za su iya ba da giveaway idan ka sa Hamster airdrop ɗinka a cikin Binance. So na sa muku link ɗin Binance da Bybit a cikin description. Ka danna sunan bidiyon nan, za ka ga Binance, sai ka danna, sai ka yi register da su. Ba tare da bata lokaci ba, mu je na nuna muku yadda za ka yi sa wallet address ɗinka, ko kuma in ce muku account number ta crypto, wanda zai baka dama kai claiming ɗin coin ɗinka na Hamster Kombat. Idan ka kalli wannan bidiyon, kada ka manta da liking, sharing da comment. Idan ka sharing zuwa mutane da yawa, akwai waɗanda suka yi mining na wannan coin ɗin wanda suna so su san ilimi akan wannan abu, so ya kamata ka yi sharing wa mutane domin mutane da yawa su amfana. Idan Hamster sun yi listing ɗin coin ɗinsu, za mu kawo muku step by step yadda za ka bi kai claiming ɗinsa ya shiga cikin Binance har ka samu airdrop ɗin da Binance suke bayarwa. Don haka wannan shine right time da ya kamata a ce ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, shi yasa da zarar mun ɗora sabon shiri, kai ne na farko wanda za a sanarwa.
So kamar yadda kuke ganin waɗannan application ɗin na kan screen ɗina, so zan yi bayani ne ga waɗanda ba su san ma me bambanci tsakanin wallet ba da kuma exchanges. So exchanges guri ne da zaka iya kaiwa coin ɗinka ka sai da shi, inda ake hada-hada na kasuwancin cryptocurrency. While wallet guri ne da zaka iya ajiye cryptocurrency ɗinka a matsayin asset, zaka iya ajiye shi na tsawon wani lokacin da kake so. So kusan wannan shine in short bambanci tsakanin wallet da kuma exchanges. So kamar yadda kuke gani, Tonkeeper daga sama tana ɗaya daga cikin wallet wanda zaka iya ajiye coin, sannan Trust Wallet da MetaMask. Sai daga nan gefen za a ga akwai OKX da kuma Bybit da Binance, Bitget da dai sauransu, suna da yawa su ma. So waɗannan su ne inda za ka iya zuwa ka sai da kayanka na komai da ya shafi ɓangaren cryptocurrency. So yanzu a wannan Hamster ɗin za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai je copy na wallet address da ake buƙata da kuma memo wanda za ka je ka sa shi kai withdrawing ɗin coin ɗinka na Hamster. A wannan screen ɗin, waɗannan application ɗin suna cikin kamar gurin da Hamster suka ware domin za ka iya kaiwa coin ɗinsu ka siyar ko kuma ka kai coin ɗinsu ka ajiye shi. So that means za ka iya using Tonkeeper domin ajiye Hamster coin, sannan za ka iya using Binance domin ka je ka sayar da wannan Hamster coin ɗin. So yanzu zan nuna muku yadda za ka bi ka je ka ɗauko wallet address da kuma memo. So wannan wallet address da memo ɗin yana da matuƙar muhimmanci ka san yadda ake ɗauko su a cikin exchanges, yadda za ka je ka sa su yadda ake so ba tare da ka samu matsala ba. So yanzu da farko za mu fara yin using Binance. To kamar yadda kuke gani, idan muka shiga cikin Telegram ɗinmu, cikin Hamster kenan. So waɗannan su ne inda za ka iya kaiwa coin ɗin Hamster wanda idan ka yi withdrawing zai shiga ciki. So kamar na faɗa muku, duk wanda zai amfani da wallet, so definitely akwai charges da suke yi, ko in ce muku gas fee za ku fi ganewa. So sai OKX da Binance da Bybit, so za ka iya kaiwa direct depositing za su maka ba tare da wani charges na gas fee ba. So amma yanzu zan nuna muku ne yadda za ku yi amfani da Binance, OKX da kuma Bybit. So yanzu daga nan za ga idan ka danna misali Binance, za ga nan an tambaye ka shin kana ma da account da Binance. So idan baka da shi, na sa muku link ɗin Binance a description, ka danna zai kai ka inda za ka yi register, sai ka yi register. So misali idan kana da shi, za ka danna akan "Yes, I have it." So zai nuna maka nan wajen nan inda aka sa wallet address ɗinka ne da kuma memo.
So za mu koma cikin Binance domin ka ga yadda ake yin copy ɗin wallet address da kuma memo. So yanzu wannan shine a Binance ɗinmu. So za ka danna inda aka sa add fund, add fund shi za ka danna. So da zarar ka danna shi, zai nuno maka waɗannan a deposit with the crypto, sai kai clicking akan na ƙarshe. Idan ka danna shi, zai nuna maka kamar adadin coin ɗin da yake ciki. So duka nan za ka iya depositing. So za ka yi searching Hamster ne a nan wajen search box ɗin, sai ka rubuta wannan HMSTR. So da ka yi danna, zai nuno maka Toncoin, shine blockchain ɗin. Za ka yi clicking a kai, zai nuno maka wallet address kamar haka. So za ka yi copy ɗin wallet address, sai ka koma cikin Hamster ɗinka, sai ka yi pasting ɗinsa inda ake buƙatar Hamster deposit address. Sai ka yi pasting kamar haka, sai ka ƙara koma, sai ka yi copy ɗin memo. Wannan shine memo ɗin da zaka ji ana ta faɗa, ko tags ko kuma comment. So duka sunansa ne, sai ka yi pasting shi ma kamar haka. Lambobi ne za gansu guda takwas. So me ya rage? Sai ka danna inda aka sa save and choose. So wannan da ka yi save and choose ɗin nan, success, that means za ga ya sa well all done. So stay tuned. Wannan shine ka yi connecting wallet ɗinka, za ka yi receiving airdrop ɗin Hamster a cikin Binance Exchanger kenan. So sai abin da mutane suke son sani, daga gaban Binance da OKX da Bybit za ga an sa KYC needed. Su ne za ga su masu jan alama. So ba wani abu bane, kawai abin da ake buƙata, make sure Binance, OKX, Bybit, lokacin da ka buɗe su ka yi verifying account ɗinka, ya zama ka yi KYC kenan. So shine kawai abin da ake buƙata. Idan ka tabbatar ka yi KYC, so normal. Wanda shi kuma ba a buƙatar KYC, za ga daga gaba an sa green. So mai green ɗin nan dukansu ba a buƙatar wani KYC. Kawai idan har dai ka buɗe su, za ka yi connecting wallet ba tare da KYC ba. Kawai shine bambancin mai green da kuma mai red. So ga waɗanda suke amfani da OKX da Bybit, so zan nuna muku yadda ake amfani da Bybit a copy ɗin UID da wallet address da kuma memo. So kamar yadda kuke gani, idan kana da Bybit, so za ka danna shi ma akan Bybit. Da ka danna Bybit, shi ma za a tambaye ka shin kana da Bybit account. Idan baka da shi, shi ma na sa muku link a description, ka danna. So sai ka danna, idan kana da shi za ka danna "Yes, I have it" ɗin nan. So shine za ka ga daga ƙasa shi kuma bambancinsa da Binance akwai UID. So shine kawai bambancinsa. So yanzu zan nuna muku yadda aka copy UID da Hamster deposit da kuma memo. So za ka koma shi ma still ciki, za ka shiga cikin Bybit ɗinka. Idan ka shiga daga saman nan profile, sai ka danna shi. So idan ka danna profile, za ga nan an sa sunanka, daga sunanka kuma a ƙasa an sa UID. So kawai ka danna akan UID ɗin, za ga ya sa copy successful. Sai ka koma cikin Hamster ɗinka, sai ka yi clicking akan inda aka sa Bybit UID, sai ka yi pasting ɗinsa. So still sai ka koma ka ɗauko a wallet address. Idan ka koma, shi ma the same thing ne da na Binance, sai ka yi clicking akan wannan deposit ɗin. Daga ƙasa za ga inda aka sa deposit crypto, sai ka yi clicking akai. Sai zai nuno maka waɗannan coins, shi ma the same thing da na Binance. So sai ka yi searching shi ma Hamster. So idan ka yi searching Hamster, za ka ga TON, sai ka yi clicking akai. Shi ma za ga wannan, sai ka yi copy ɗin wallet address. Sai ka koma cikin Hamster, sai ka dubi inda aka sa wannan Hamster deposit ɗin nan, sai ka yi pasting ɗinsa. Me ya rage? Sai memo. So shi ma idan ka koma za ka ga memo, shi ma lambobi guda takwas. Za ka yi clicking a kai, kai copy, sai ka koma ciki ka danna inda aka sa memo, sai ka yi pasting ɗinsa kamar haka. To kaga ya sa maka save and choose. So that means idan ka yi haka, shi ma ka yi submitting kenan. So idan kana da OKX, shi ma zuwa ake a ɗauko a wannan UID ɗin. So shi yadda ake ɗauko UID shi, idan ka koma cikin OKX, to shi ma idan ya buɗe maka, za ka danna inda wannan nine dot dot nan suke, sai ka yi clicking akan email address ɗinka. Zai shiga wajen profile kenan, kamar user center. Shi ma za ga UID ɗinka, sai ka copy shi ma, sai ka koma ka sa shi idan kana da OKX kenan, sai ka sa shi a wajen UID ɗin nan. So wannan shine yadda ake yi na Bybit da kuma OKX. So bambancinsa da Binance kawai wannan UID ɗin ne. So kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. So idan kana so ka yi resetting, idan ka taɓa setawa kana so ka yi reset ɗin withdraw ɗin ka canza zuwa Binance, za ka danna inda aka sa reset withdrawal option ɗin, sai ka danna reset and choose, danna OK. So yanzu kun ga ya mana resetting, za mu iya canza mu koma Binance ko OKX ko wallet in Telegram, duk wanda kake so.